Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nan kuma wato wani rahoto ne ke fitowa a alaƙa da take ƙara ƙarfi tsakanin China da kuma ƙasar Pakistan, yayin da China ta taimaka wa Pakistan da bata jirgi na helicopter wanda yake da matuƙar wato wanda ke ɗauke da ci gaba na zamani. Wannan jirgi Z-10ME jirgi ne da wato iya cikin manya-manyan helikoptoci masu matuƙar haɗari a yaƙi wanda China ta mallaka, kuma a yanzu ake fito da shi. An sha ganin sa a China na amfani da shi, musamman yakan yi shawagi lokacin da China take yin exercise ɗinta haka lokaci zuwa lokaci. Atisayenta takan ɗauko ɗaya biyu ta fito da shi a yi nunin irin wato kalar wato abin da aka sa masa, wato facilities ɗinsa kenan, a kuma koma. Amma dai ba a taɓa ba wata ƙasa a wannan jirgi ba. Wani helicopter ne mai hatsabibanci ƙwarai da gaske. Helicopter ne amma kuma yana da aikace-aikace kamar na fighter jet. Yana iya lodar missiles, yana iya ɗora masa ballistic missile a jikinsa, sannan yana da bindigogi masu kai hari, sannan yana iya wato ana iya yana da na'urorin leƙen asiri, iya da wasu kyamarori hatsabibai, yana da kuma wato jure yanayi, yana iya jure yanayi na sanyi da zafi, kuma har yana iya ratsa wuta ma in dai ba ta kai wata irin yanayi ba, ba ta iya illata shi ba. Ko da misali an tashi bam a guri, kuma ko da ana gobara, zai iya shiga cikin wutar in dai ba daɗewa zai yi ba, ya rescue mutane, sannan ya wuce, wutar ba ta iya illata shi ba. Iya da abubuwa da yawa. Jirgi ne helicopter, amma dai a yanzu kusan ana iya ce iya daga cikin manya-manyan helikoptoci da ake kaddara su a wannan duniyar saboda ci gaba da kuma yanayin technology da aka ɗura masa. To zuwa yanzu China ta miƙa irin waɗannan jirage. Yanzu haka jiragen sun fara shawagi a sararin samaniyar Pakistan, kuma an danƙa wa Pakistan shi, kuma zai ci gaba da shawagi a ciki. An kuma ba wa ƙasar Cambodia su ma irin waɗannan jirage, inda take rigima da Thailand. To China ta miƙa musu waɗannan jirage, ta kuma koyar da su yadda ake iya sarrafa waɗannan jirage. Yanzu wannan jirgi ya shiga cikin rukunin jiragen da Pakistan ta mallaka kuma yake da ƙarfin wato faɗa a ji. Abin da nake so in faɗa a nan shine an ga ita ma China, sorry, ƙasar India ta tura oda ko ta tura buƙata, tana son China ta siyan mata da wannan jirgi wato Z10, wanda J10, I'm sorry, J10, wanda shi ne kusan jirgi inda shi wancan fighter jet ne na yaƙi ne, kuma hatsabibin jirgi ne ƙwarai da gaske. Sakamakon Indian ta soke buƙatar da take da ita na siyan wancan jirgi na Amurka wanda yake da matuƙar hatsabibanci, wato F-35. Ita ma ƙasashe dai yanzu da yawa a hankali suna ta fitowa, irin Spain ma ita ma ta fito ta ce ta fasa siyan wannan jirgi na F-35, saboda siyan wannan jirgi, idan mutum yana buƙatar ya sayi F-35 ko F-22 ko F-16 ko F-15, to kafin ka cika ƙa'idojin da za a baka wannan jirgi, to fa sai an san tsaron sararin samaniyar ka gaba ɗaya, sai an san yanayin wato ƙarfin da kake da shi a sama, sannan akwai na'urorin da ake sanyawa wanda suke detecting ɗinsa, suke kula da shi, sai an shigo cikin wato asalin control ɗin sararin samaniyar ka an gani. Ma'ana dai ba za a baka shi ba sai an gama gane sanin tsaron ka gaba ɗaya, wanda wannan India ta riga ta bayar da waɗannan bayanan. Dalilin da ya sa ma Indian take ta ƙoƙarin haɗa kai da China a yanzu akan samar da sabon tsaro, saboda tsaron da suke ciki a yanzu tuni Amurka ta riga ta san da shi, ta san duk irin tsare-tsaren tsaro, suna buƙatar su canza sabon tsaro, saboda sun san dole ƙasashen nan na Amurka da ƙasashen yamma ba za su ƙyale wato India ta ƙi siyan, ta ƙi yanke alaƙarta da Rasha ba, kuma ta rungumi China a wurin mu'amala.
Rungumar China da ta yi na dole ne saboda wannan fada da suka yi da Pakistan na ɗayan kwanaki, saboda ƙasashen sun haɗu, China da wato Iran sun taimaka wa Pakistan, kuma lallai haɗakar Pakistan da Iran ya ƙara ɗagawa wato China hankali, India hankali gefe ɗaya, ga China tana tsakiya ita. Saboda haka ba abin da ya fi mata sauƙi shine irin ta ba da kai bori ya hau ko kuma ta samu kanta. Yaƙi biyu za ta shiga, ko da shiga yaƙi tare da Amurka tana hannun Amurka su rushe ta lokacin yaƙin yayi, ko kuma da shiga yaƙi tana hannun ɓangaren Rasha su zo a ta gabzawa da su, kuma zai fi mata sauƙi ta shiga nan saboda akwai Iran, akwai Pakistan, akwai Bangladesh, akwai China, akwai Rasha duk kusa da ita. Saboda haka wannan ya fi mata kusa, ya fi mata tsaro in ta iya shirya tsaron cikin gidanta. Sai dai kawai matsaloli za su iya fuskanta na kisan kai, kashe-kashe na shugabanninsu, ɓallo musu bala'i, girgizar ƙasa, ambaliyar ruwa, duk za a iya musu wayannan. Amma dai in suka jure kuma za su iya tsallakewa, kamar yadda shi ma Modin yake faɗa cewa ya shirya biyan kowane irin kalar farashi na rigimarsu da Amurka a yanzu. So irin wayannan abubuwa dole za a yi ta ganin su. Yanzu kamar China ta ci yaƙi, ta ci nasara a wannan yaƙi, inda take ta ƙoƙarin ganin cewa babbar yarinyar Amurka Pakistan ta dawo hannunsu, babbar yarinyar